الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، ومن أسباب قبول عمل الصالح الإخلاص، إخلاص العامل لله تعالى. ومن أسباب قبول العمل الصالح أيضا اتباع سنة محمد صلى الله عليه وسلم والبعد عن البدع قليلها وكثيرها. يقول صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وقال صلى الله عليه وسلم: وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ومن أسباب قبول العمل الصالح طيب المأكل، والمسلم حقا طيب القلب، طيب القلب بالإيمان الصادق، طيب اللسان بذكر الله، طيب الأعمال بإخلاصه لله وقيامه بذلك. ولا يزكو العمل الصالح إلا بطيب المأكل وسلامته من المحرمات. يقول صلى الله عليه وسلم: إن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل الذي يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء تذللا وخضوعا له، لكن حال بينه وبين قبول دعائه أن مأكله حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Muna gode masa kuma muna jinjina masa. Tsira da aminci Allah su tabbata ga jakadansa, annabinsa mai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ‘yan uwa, lalle watan Ramadana ya tafi ya juye baya. Ba wai hakan yana nufin ayyukan alkhairi sun tsaya ba kenan. Ayyukan alkhairi za su ci gaba a kowane lokaci, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya datar da mu cikin wannan wata, muka yi azumci wannan wata, muka tashi muka yi salloli, muka yi sadakoki, aka ciyar, aka yi dukkan ayyukan alkhairi. To haka nan ana buƙatar mutane su ci gaba da wannan aiki na ƙwarai har ta bayan Ramadana, har sauran watanni 11 duka gaba ɗaya. Ba wai mu zamanto bayan Allah a cikin watan Ramadan, da watan Ramadana ya juya baya sai kuma mu koma angulu ta koma gidanta na tsamiya, sai kuma watan Ramadan ta sake dawa. Ba mu sani cewa lalle ayyuka na ƙwarai suna da matsayi mai girma a cikin addinin Musulunci. Shi yasa ma ayyuka na ƙwarai aboki ne, aiki na ƙwarai aboki ne na imani a cikin littafin Allah subhanahu wataala, wajen irin abubuwan da yake gadarwa na lada da kuma alkhairai da yake janyowa a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda ba wai mutum ya zo ya cika baki yana ta cewa shi mai imani ne, shi mutumin kirki ne ba, amma kuma baya aiki na ƙwarai. Dole abin da zai gaskata cewa wannan imanin naka imani ne na gaske, a ga wannan imanin naka ya abokanci aiki na ƙwarai. Al-iman wal amalu salih, imani da aiki na ƙwarai suna tafiya ne a tare. Ba yadda za a yi mutum ya ce ya yi imani da Allah amma ko baya aiki na ƙwarai, wannan imani nashi ba zai wadatar da shi ba. Kawai mutum ya cika baki ya ce shi ya yi imani da Allah amma kuma baya aiki na ƙwarai, wannan imanin nashi ba zai wadatar da shi da komai ba. Bal ma haka yana nuna cewa wannan mutum ne karkatacce wanda ya karkacewa tabarki madaidaici. Saboda haka da imani ya tabbata a cikin zuciyar wannan mutumin, da asar ɗinsa da alamun wannan imani ya bayyana a gaban jikinsa, an gane, an gansu a fili wajen zartar da ayyuka na ƙwarai da Allah subhanahu wataala ya umarce sa da shi. Shi yasa lokacin da waɗanda suka yi ridda daga cikin Larabawa bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidina Abubakar, wasu ma sun yi ridda ne ta hanyar kin ba da zakka. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi sai ya yaƙi duk wanda ya raba tsakanin zakka da sadaka, zakka da sallah. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce: wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul Qayyim. Ba a umarce su ba sai dan su bauta Allah subhanahu wataala, su tsantsanta masa bauta, su tace masa bauta, su yi shi dan Allah subhanahu wataala, kuma addini wanda yake miƙaƙƙe wanda ya kauce shirka, kuma su tsayar da sallah, su bayar da zakar dukiyarsu. Wannan shine addini miƙaƙƙe a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk wanda ya bambance wannan, ya bambance abubuwa ne wanda suke mutalazimai, wanda ba zai yi a raba su ba.
Saboda aiki na ƙwarai ba a karɓan su tare da kafirci ko shirka. Sai dole sai mutum ya aikata aiki na ƙwarai, Allah subhanahu wataala zai karɓe shi. Saboda duk wanda ya bauta wa Allah baya aiki na ƙwarai, ya sani wannan aikin nashi ba zai amfane shi ba a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma yana daga cikin sababi na karɓan aikin mutum aiki na ƙwarai, mutum ya yi ikhlasi, ya yi wannan abin dan Allah, ba wai dan aibe shi ba ko kuma dan mutane su san cewa yana yi, shi yayi mai aikin ƙwarai ne. Ya yi wannan abin saboda Allah a zahiri da baɗi. Haka nan yana daga cikin sabuba na karɓan aiki na ƙwarai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi jami'il umur, cikin dukkan al'amuran mutum sai ya zamanto yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, da kuma nisantar bidiyo'i ƙananan su da manyan su, saboda aikata bid'a kishiyantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A madadin ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka bi kishiyar, in ka bi bid'a, to ka bi kishiyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata wani aiki wadda ba umarce mu, babu umarnin mu akai, ba mu sanar da shi cewa wannan aikin ba, wannan mutumin za a maida masa kayansa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yi gargaɗi, ya ce lalle mu kiyayi sabbin abubuwa wadda aka kirkiro su aka shigo da su cikin addinin musulunci, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, Allah subhanahu wataala bai saukar da shi ba a cikin littafinsa. Saboda wannan bid'a ne, kirkirar sabbin abubuwa a shigo da su cikin addinin musulunci, wannan bid'a ne, kuma dukkanin bid'a mata ne. Allah ya tsare mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وصالح أعمالنا يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وطهر أعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.